Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar farin cikin sake kasantuwar mu a wannan channel ɗin Bin Usman TV a shiri mai taken Crypto at Hausa, wanda wannan shine kashi na huɗu kuma ƙarashin kashi na uku na bidiyon da ya gabata, wanda aka soma bayani filla-filla, sala-sala akan wasu terminologies ƙwara 15 wanzanzu a duniyar crypto da kuma blockchain, wanda rashin fahimtar su yadda ya kamata hakan zai bayu ga mutum ya samu tawaya a cikin al'amuran gudanarwarsa na crypto da kuma blockchain technology, inda an yi nasarar zayyana ƙwara biyar daga cikinsu a wancan bidiyon, wato cryptography, centralization, decentralization, distributed ledger, sai kuma digital currency, inda yanzu za a ɗora daga kan ta shidan, wato blockchain. Blockchain shi ma kalmomi biyu ne suka haɗu suka samar da kalmar block da kuma chain. Bari mu fara ɗaukar block, inda block a Hausa a sauƙaƙe ta yana nufin rukuni-rukuni na abu ko kuma jerin abu. Wani idan aka ce rukunin abu, mun sani rukuni yana ƙunshe ne da sashen wasu abubuwa daban-daban suka haɗu suka samar da shi. Ita kuma kalmar chain a sauƙaƙe tana nufin sarƙa. Ina so mu yi duba mu kalli yadda siffa da kuma yadda zubin sarƙa yake. Idan muka lura, rukunin-rukunin abu ne a ɗaure ko kuma a sarƙaƙe da ɗan uwansa, wanda kowane sashi yana ƙarfafar sashi. To yanzu mu dawo kan kalmar mu, wato blockchain. Idan muka hasaso ma'anar block da kuma chain, za mu iya zayyana ma'anar blockchain da cewa block of chain, ma'ana block na chain, rukunin abubuwa da suke ɗaure da junansu. Wannan rukunin yana maƙale da ɗan uwansa har su yi forming ɗin siffa ta sarƙa. Wannan a ma'ana ta luga, amma idan muka duba ma'anar blockchain a fasahance, za mu iya cewa blockchain wani nau'i ne na ilimin fasaha, wato technology, da yake ƙunshe ko ya iya haɗa abubuwa da yawa wanda na cikinsa shi ke riƙe da shi ko kuma kare shi. Ga wata ma'anar ta blockchain. Blockchain fasahar adana bayanai ce cikin tsananin tsaro amma digitally, ma'ana a tsarin digital. Ko kuma blockchain ma iya cewa digital ledger ne, ma'ana kundin adana bayanai ne na digital wanda yake recording na transaction a kowane sashi da yanki na kwamfutoci masu ɗimbin yawa. Sannan kuma decentralized ne, kuma yana wanzar da al'amuran da suke wakana ta cikinsa su kasance ƙuru-ƙuru da kuma wanzar da tsaro a gare su, ta yadda idan aka wanzar da al'amari a cikinsa, to ya shiga kenan, babu wanda isa ya iya canza shi ko ya yi masa kwaskwarima. Blockchain tsarin rarraba bayanai ne zuwa kan computers a bayyane, ma'ana wato distributed ledger. A taƙaice dai, blockchain fasaha ce ta kawo sauƙi a rayuwar ɗan adam wajen magance wasu matsaloli daga kowane ɓangare a rayuwa, ko menene, wanda ya haɗa da na alkhairi da kuma sharri. Again, blockchain wata hanya ce ko kuma ilimin fasaha da aka ƙirƙira domin sauwaƙewa wajen aiwatar da wasu abubuwa ba tare da wani ya shiga ya yi kutse ko ya lalata ko ya canza abin da ya wanzu a cikin nasa ba. Yanzu misali, transaction ɗin da yake wakana tsakanin sashen 'yan crypto misali, to dukkanin bayanan hulɗar kasuwancin da yake wakana, tsarin blockchain yana tattare shi, yana sanya shi a wannan littafin wanda ake kira ledger. Abin lura a nan shine duk duniya babu wanda ya isa ya iya shiga ko ya iya ratsawa ko ya kutsa cikin wannan blocks ɗin da yake tattare da bayanan transaction da sauransu, sannan ya yi nasarar canza wani abu da ke cikinsa ko kuma ya lalata shi ko makamancin haka. Kalma ta bakwai, Genesis block. Shi ma Genesis block, idan muka lura, compound word ce mai ƙunshe da kalmomi ƙwara biyu, wato Genesis da kuma block. Yayin da bayanin ita kaɗai kalmar block ya gabata yanzun nan, don haka za mu ɗauki iya Genesis ne, wanda kalmar Genesis ita ma an aro ta ne daga yaren Girkawa, wato Greek language, wanda ma'anarta a Hausa Genesis tana nufin mafarin abu, ko kuma na ce tushen abu, ko kuma ma iya cewa wani abu da ya samo asali daga wani abu. Misali gwari-gwari, Genesis of every human being was from Annabi Adam alayhi salatu wassalam, ma'ana mafarin kowane ɗan adam ya samo asali ne daga Annabi Adamu alayhi salatu wassalam. To don haka idan za mu faɗi ma'anar Genesis block, za mu iya cewa tana nufin mafarin block, amma me hakan yake nufi? Amsa. Tun wanzuwar Bitcoin Network a shekarar 2019 ka zuwa yau shekarar 2023, an yi mining blocks ɗaiɗai har ƙwara kusan 798,000, wanda alal aƙalla a kowane rana ana mining Bitcoin Network da ya kai ƙwara 144.
Wannan yake nuna cewa duk bayan minti 10 ana iya mining na block a network ɗin blockchain ƙwara ɗaya. Kamar yadda idan zan baku misali ga waɗanda suka yi mining na Core Satoshi. Idan kuka lura, alal aƙalli a kowane rana kuna iya mining na block da ya kai ƙwara 150, wanda a kowane block ɗin ana baku wani adadi na ladan Core ɗin da kuka yi mining a ƙarƙashinsa. Wannan na kawo misali ne domin mu fahimta. To idan kuka waiwayo kan furucina na farko da nake cewa tun wanzuwar Bitcoin network a shekarar 2009 kawo zuwa yau da muke shekarar 2023, an yi mining na blocks da ya kai har kusan 798,000. To a nan block na farko, wato na ɗaya, wanda daga kanshi blocks ɗin suka fara irga kansu, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, har zuwa yau da muke blocks na ƙwara 798,000. To wannan blocks ɗin na farko da aka fara mining Bitcoin a kan shi, shi ake kira Genesis block, ma'ana mafarin block, wanda mutumin da ya fara mining ɗin a kan shi ba kowa ba face Satoshi Nakamoto, mutumin da ya ɓuya har yau duniya ta gaza hasasar wanzuwarsa a wani sashi na faɗin duniya, wanda dai a cikakken tarihi yana nan tafe, za mu ji yadda al'amarin yake insha Allah. A taƙaice dai wannan block na farko da ya fara wanzuwa a Bitcoin network shi ake kira Genesis block. Daga wannan Genesis block ɗin ya rinka tafiya, yana tafiya, yana ɗoruwa, yana ƙaruwa, yana gaba, wanda yanzu kamar yadda na ce mana muna da blocks tun daga kan Genesis block ɗin kawo zuwa yau da muke magana shekarar 2023, muna da blocks ƙwara 798,000. Wannan approximate value na bamu, wanda kuma da zarar mutum ya yi nasarar lalata ko kuma canza Genesis block, to tamkar ka lalata dukkan blocks ɗin da suka biyo bayan Genesis block ɗin. Ma'ana idan mutum ya yi nasarar lalata Genesis block ɗin na farko, to tamkar waɗannan Genesis block ɗin wajen 790,000 gaba ɗaya sun lalace. Kalma ta takwas, currency. A taƙaice a dunƙule currency ma'anarsu yana wakiltar gamayyar kuɗi ne, wanda misali naira currency ce, dollar currency ce, Bitcoin shi ma currency ne, Pi coin shi ma currency ne da sauransu. Sai kalma ta tara, cryptocurrency. Ita ma compound word ce mai ɗauke da kalmomi ƙwara biyu, wato crypto da kuma currency. Da haka yanzu sai mu tuno bayanin da muka yi akan ma'anar crypto a wancan bidiyon da kuma ma'anar currency, sai mu gwama su waje ɗaya. Za a ce cryptocurrency za mu iya cewa yana nufin ɓoyayyen kuɗi lugatan kenan. Amma idan muka waiwayo ɗaya ɓarin, cryptocurrency nau'i ne na virtual ko kuma digital currency. Ma'ana kuɗi ne wanda sai dai a gansu da ido amma ba zai yiwu a taɓa su ba, domin suna kan iska ne a cikin na'urar kwamfuta kuma zubin lambobi, wanda kuma ana amfani da tsarin hargitsa bayanai ne, wato cryptography, domin wanzar da tsaro a gare su. Sannan kuɗi ne mai cin gashin kansu, babu wata hukuma ko gwamnati da suke ikon gudanarwa a kansu. Misalin cryptocurrency akwai Bitcoin, Pi Coin, Ethereum, Shiba Inu ko Litecoin da dai sauransu. Sai dai abin da ya shafi kamar naira, dola ko saifa, riyal da sauransu ba zai yiwu a kira su da cryptocurrency ba. Me yasa? Saboda su ba digital ba ne kuma ba virtual ba ne, domin su ana ganin su kuma ana iya taɓa su. Sannan kuma akwai gwamnatoci ko kuma central bank da suke da ikon gudanarwa a kansu. Kalma ta 10, asset. Asset a Hausa yana nufin kadara. Kadara ita ce dukkanin wani abu mai daraja da kima wanda mutum yake da mallakinsa ko ya mallake ta, watakila domin sa ran nan gaba wannan kadarar za ta ƙara daraja fiye da lokacin da ya mallake ta. Misalin kadara shine kamar gida, gona, fili, shares ta kamfani, zinare, Bitcoin da sauransu. Asset wato kadara suna da bambanci ta wasu fuskoki da currency ko kuma na ce cryptocurrency. Kalma ta 11, double spending. Shi ma wannan kalmomi biyu ne ke ƙunshe a ciki, double da kuma spend. Inda double a Hausa tana nufin wani abu da ya kasance ruɓi biyu ko kuma a ruɓanya wani abu sau biyu. Ita kuma spend tana nufin kashe kuɗi. Misali, yanzu na je kasuwa na sayo tufafi, to zan ce na kashe kuɗi, ma'ana I spent my money. To yanzu tunda mun ji ma'anar dukkanin kalmomin biyu, abin da ya rage shi ne sai mu yi duba zuwa kan ainihin kalmar, wato double spend, wanda idan za mu fassara abin da take nufi za mu iya cewa double spending Tana nufin ruɓanya kashe kuɗi sama da su ɗaya. Wannan ma'anar lugatan kenan, amma idan muka alakanta shi da digital currency ko digital money, za mu ce double spending wata hanya ce a tsarin kuɗin digital na na'ura kenan da ake iya kashe the same kuɗi kuma iri ɗaya sau biyu. Yanzu misali, kana da dala 50 account ɗinka, sai ka je kai transfer wannan dala 50 ɗin zuwa wani mutum. Sannan again sai ka sake dawowa ka sake ganin wani dala 50 ɗin tana nan still, bayan kuma ka riga ka tura wani dala 50, ka tura wani wannan dala 50 ɗin. To again sai ka sake tura wani, don haka yanzu ma sai ka sake tura wani dala 50 ɗin daban. Kun ga kenan mutum ya yi amfani da dala 50 har sau biyu, a ƙarshe sai ya tashi da dala 100. Da haka da tsarin blockchain ya zo, sai ya ce sam, ba za mu yarda da wannan tsarin ba, ta hanyar zuwa da tsare-tsare kamar na validating transaction, wanda node operators za su tabbatar da wannan kuɗin da mutum ya riga da ya fitar da shi daga wallet ɗin shi ya fita kenan, ba zai yiwu ya sake amfani da shi ba a karo na biyu, ta hanyar watsa bayanan ga dukkanin sashi na kwamfutoci, bayyana cewa bayan fa ka tura wani dala 50 ɗin, yanzu babu abin da ya rage a wallet ɗinka, zero ne, ba komai. Don haka ko mutum ya ji zai sake tura wani kuɗin, na'ura suna karantawa za su ce maka insufficient fund da sauransu. To wannan shine a taƙaice game da double spending. Idan muka zo tarihin Bitcoin, za ku ji inda double spend ya fito a ciki da yardar Allah. Kalma ta 12, mining. Mining yana da fuskokin ma'anoni da dama, amma zan ɗauki ƙwara uku daga ciki. Na ɗaya, mining a normal yanzu idan muka ji an ce mining, muna fahimtar yana nufin shine mutum ya buɗe wayarsa ya sauke application na Pi ko Bondex, Avive, Sidra da sauransu, yana mining ɗin coins suna taruwa. Wannan ita ce ma'anar da yawancin mu muke amfani da kalmar ta mining ɗin muka fahimce shi. Sai dai kuma asalin ma'anar mining a duniyar cryptocurrency yana nufin mining ya haɗar da amfani da kayan aiki cikin ƙwarewa kamar injina da wasu na'urori na musamman masu tsananin ƙarfi domin a yi validating, ko na ce tantancewa da kuma yarjejja transaction ɗin da mutane suke yi akan wani network, ta hanyar ganowa da kuma solve wasu mathematical problems. Don haka da haka ne shi kuma network ɗin zai yi wa mutum minting sabon coin sabo dal a matsayin wai ladan aikin wannan validation ɗin da ya. Wannan ita ce sau da dama ake kiran shi tsarin proof of work. Da haka su kuma masu gudanar da mining ɗin su ake kira miners. Yanzu a duniya kaf babu wanda ya isa ya yi mining na Bitcoin matuƙar bai kasance miner ba. Da haka duk wanda ya ce muku ana mining Bitcoin akan wayoyinmu na salula, to ya yaudare mu, domin miners su kaɗai ne suke da mallakin Bitcoin sabo dal a ledarsa wanda bai taɓa shiga wata kasuwa ba. Wannan shine ma'anar mining a ma'ana ta biyu. Sai kuma ma'ana ta uku. Mining yana nufin ɗaukar kayan aiki kamar diga ko kuma wasu injina na zamani a shiga guraren da ake tsammanin samun ƙarafa masu daraja a gurin, kamar ƙarƙashin teku, gaɓar teku ko kuma gefen duwatsu da zinare suke maƙil a gurin da kuma sauran ƙarafa masu daraja. Mutum yana haƙa, idan da rabonsa sai ya haƙo zinare da makamantansu. Wannan shine a taƙaice game da ma'anar mining. Sai dai ma'anar da mu za mu yi amfani da ita ko kuma take da alaƙa da mu ita ce ma'ana ta biyu da muka ambata. Kalma ta 13, white paper. White paper tana nufin wani ƙunshin daftari ne da yake zayyana, bayyana ko yake ba da bayanan makasudin abin da project ya zo da shi. Wanda a white paper ɗin ne za a tsinci manufofin project ɗin, tsare-tsarensa, plan ɗin su project ɗin, fasahohin da project ɗin ya ƙunsa, shirye-shiryen project ɗin, daga inda aka fito da kuma inda za a je a tafiyar ta project ɗin, tare da babban muradin da project ɗin yake son cimmawa. Wannan shine a taƙaice game da ma'anar white paper. Misalin white paper muna da kamar Bitcoin white paper, Pi Network white paper, ko white paper, Sidra white paper da sauransu. Kalma ta 14, peer to peer. Peer to peer a sauƙaƙe yana nufin mutum zuwa mutum, shine a Turanci ake cewa person to person, ko kuma a wani lokaci akan ce computer to computer network, shine a ƙarshe ake taƙaicewa a ce P2P.
Ma'anar P2P, ko na ce peer-to-peer, yana nufin wani tsari ne na decentralization inda mutane ƙwara biyu, ko na ce participant, za su gudanar da wata hulɗa tsakanin su ta kai tsaye ba tare da buƙatuwa zuwa ga wani ya shigo ya yi musu katsalandan ba, ko kuma wasu jigo na hukuma ta shigo ta yi musu katsalandan ba. Misalan P2P shine kamar haka. Na ɗaya, P2P da muke a kasuwannin cryptocurrencies kamar OKX, Binance da dai sauransu. Shine inda kasuwa za ta haɗa sashen mutane ƙwara biyu su gudanar da hulɗa na sayan dala ko wani coin ko kuma sayarwa ba tare da ita kasuwar ta yi musu katsalandan ta san ma abin da ke faruwa tsakaninsu ba. Kaɗai dai abin da take shine za ta sanya muku sasari ne a cikin wallet ɗinku, ya zama daga lokacin da kuka so gabatar da hulɗa ta P2P ɗin, kai da ɗayan da wanda kuke ku biyu, babu wanda kuma zai iya ɗaukar wani abu a wallet ɗin shi, ma'ana babu wanda zai iya sake iya sarrafa wallet ɗinsa da ke cikin kasuwar, shine ta hanyar ya transfer na wani abu daga wallet ɗin ko ya shigar da shi ko makamancin haka, har sai bayan kun kammala hulɗar. Amma wai kai tsaye kasuwa ta shiga tsakiyar ku lokacin da za ku P2P ɗin, to hakan baya yiwuwa. Abu na biyu, misali na biyu na P2P shine idan team ƙwara biyu suka haɗu za su buga wasan ƙwallon ƙafa, sai ya zamana babu referee a cikinsu. Ya zamana team ɗin su biyu su ne suke zartarwa da kuma shawarta abin da zai wakana tsakaninsu. To wannan tsarin shi ma P2P ne. Amma da zarar aka samu referee ko kuma wani daban yake ba su umarni su yi kaza, kar su yi kaza, to wannan an samu wani ɗan tsakiya ya shiga ya yi musu katsalandan, don haka ba zai yiwu a kira shi da P2P ba. Kalma ta 15, smart contract. Smart contract ita ma compound word ce wadda take kunshe da kalmar smart da kuma contract. Da farko, kalmar smart a Hausa tana nufin mai wayo ko mai ƙwazo. Ita kuma contract tana nufin ƙulla yarjejeniya, ko na ce kwangila. Don haka idan muka haɗa kalmomin guda biyu, smart contract, ita kuma za mu iya fassara su da yarjejeniya mai cike da wayo kenan. Wannan a ma'anar luga kenan, amma idan muka juyo duniyar blockchain da cryptocurrency, smart contract tana nufin wata ƙunshin yarjejeniya ta musamman da ake rubuta a kan na'urar kwamfuta domin idan wani abu ya faru, ita kuma ta aiwatar da abu kaza bisa tsarin da aka ɗora su, ma'ana bisa tsarin da ta ɗora a kansa. Ko kuma smart contract wani kundin saƙonni ne na na'ura, wato code, wadda take yin wani abu ko aiwatar da wani abu da zarar wani abu daban idan ya faru, ita kuma za ta aiwatar da abin da aka ɗora ta akan ta aiwatar ɗin. Ma'ana dai smart contract sharaɗi ce ta faruwar wani abu, sai abu kaza ya faru sannan abu kaza zai biyo baya. Smart contract za a ɗora ta ne akan wani sharaɗi, ma'ana ɗan adam shine zai shigar mata da wannan sharaɗin, kamar yadda muka ce ita yarjejeniya akan na'ura ce, ko na ce online take kasancewa. To da haka ɗan adam zai ɗora ta akan sharaɗi na yarjejeniya cewa idan abu kaza ya faru, ko kuma idan wane ya aiwatar da abu kaza, to ke kuma abu kaza ake so ya faru ko kuma ki aiwatar. Ko kuma ga wata ma'anar ta smart contract, za a iya cewa smart contract wata yarjejeniya ce da za a ƙulla ta tsakanin sashen mutane ko ɓangarori guda biyu, amma kuma akan yanar gizo, online kenan, wanda ita kuma smart contract ɗin za ta aiwatar da abin da aka ɗora ta akan ta aiwatar automatically, nan take da zarar sharuɗan sun cika. Kaɗan daga cikin amfanin smart contract da abubuwan da suka ƙunshi a cikinta ya haɗar da: na ɗaya, smart contract za ta kawar da kuskure, tangarɗa da kuma son zuciya na ɗan adam. Na biyu, smart contract kowa na duniya zai iya isa gare shi domin ganin yarjejeniya da aka ƙulla. They are distributed and accessible and they are immutable, ma'ana babu wani abu da ya ɓuya a ƙarƙashinta. Sannan na uku, smart contract duk abin da aka rubuta a kansa ya zauna kenan. Idan duniya za ta haɗu a kan ta canza harafi ɗaya, to ba zai canzu ba, sakamakon ta jonu ne ko kuma ta alakantu da tsarin blockchain, tana tafiya akan fasahar blockchain, shi yasa ta zama tana da transparency, sannan is immutable da sauransu. Ga misalin wani labari wanda za mu fahimci smart contract da kuma amfaninta da kuma sauran abubuwa da suka ƙunshi a cikinta kamar haka. A wani gari, abokai guda biyu, Abbas da Anwar. Abbas yana da wani haɗaɗɗen gida da yake so zai bayar da hayarsa, sai Anwar, wanda ya kasance abokinsa, Ya zama yana da buƙatuwa zuwa ga ya haye gidan. Don haka, domin komai ya tafi daidai, sai suka yanke shawarar cewa za su yi amfani da takardar yarjejeniya, kowa ya sanya hannu akan cewa Anwar ya karɓi wannan hayar gidan akan sharaɗin zai rinƙa biyan ₦10,000 a kowane ƙarshen wata har tsawon shekaru 3. Bayan ya kammala hakan biyan na tsawon shekaru 3, a lokacin ne gidan ya zama nasa. Sannan bugu da ƙari, sai suka ƙara da amfani da saita wani tsari da ake cewa smart contract. Wannan shine babban kuskuren da Anwar ya yi da ya amince aka yi amfani da tsarin smart contract domin shigar da yarjejeniyarsu a kai. Sun kwashe kusan watanni masu yawa, komai yana tafiya daidai, babu wata tangarɗa. Sai ya zama da cewa ƙarshen wata na yi, smart contract automatically zai aiwatar da wannan yarjejeniyar ta zarar wannan kuɗi ₦10,000 kai tsaye daga account ɗin Anwar ya tura wa Abbas. Kwatsam ana nan ana nan, sai Anwar ya fara fuskantar wasu matsaloli na rayuwa. Ya zama da cewa bayan smart contract ya cire wannan 10,000 daga asusun shi a duk ƙarshen wata, sauran kuɗin ba sa isarsa domin gudanar da sauran al'amura na yau da kullum. Don haka sai ya je ya samu abokin nasa Abbas, yake shaida masa ga halin da yake ciki. Sannan ya buƙaci da su zauna su canza tsarin yarjejeniyar da suka yi tun fari akan wannan kuɗi da zai rinƙa biyan ₦10,000, in ya so ko a rage shi ya dawo ₦5,000 duk ƙarshen watan. Abbas ya bashi amsa da cewa ai bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Tun da har muka riga da muka saita ko muka ɗora tsarin yarjejeniyarmu akan smart contract a matsayin shi ne zai rinƙa executing ko aiwatar da cika tsarin yarjejeniyar, to yanzu ba zai yiwu mu canza wani abu daga tsarin ba. Babu wani abu da zan iya yi maka akan wannan. Ran Anwar ya ɓaci matuƙa akan al'amarin. Sai yake ganin kamar Abbas a matsayin shaƙiƙin abokinsa bai yi masa halarci ba. Ran nan suna hira da wani ɗan uwansa, sai yake shaida masa irin rashin halasci da Abbas ya yi masa. Ɗan uwan nasa ya dube shi ya dariya ya ce, "Ai sam kaka ga laifin wannan aboki naka. Domin tun da har kuka riga da kuka saita ko kuka ɗora yarjejeniyar ku akan tsarin smart contract, to mai afkuwa ta afku." Domin shi smart contract immutable ne, wato al'amari ne wanda ba a iya canza ko yin kwaskwarima ga wani abu da ya riga da ya shiga cikinsa. Kuma automatically take executing, ma'ana aiwatar da tsarin da aka ɗora ta akan ta aiwatar ɗin, da zarar ko sharuɗan da aka gindaya sun afku. A taƙaice dai, Anwar ya fahimci tsarin smart contract. Anwar bayan ya fahimci tsarin smart contract ɗin, da haka da kansa ya je baiwa Anwar Abbas haƙuri bisa rashin fahimtarsa da ya yi a karo na farko. Ya ce yanzu ya fahimci cewa amfani da smart contract yana hana ɗan adam aikata son zuciya ko yin musu ko jayayya ko ƙarya akan wani abu da aka riga da aka ɗora yarjejeniya a kansa. Yanzu ba don smart contract ba, Anwar zai iya neman alfarma wajen abokinsa ya masa yanayin tausayi. Shi kuma ya ji tausayin nasa, sai ya masa wani abu a kai. Amma da ke ita na'ura ce, babu ruwanta da halin da mutum ya shiga ko kuma shinshinar halayya ko kuma jin tausayin ɗan adam. Ita dai kawai tana da kammala ko kuma aiwatar da abin da aka ɗora ta a kansa ta aiwatar ɗin. Yanzu bari na bamu misalin smart contract a duniyar crypto. Misali, lokacin da mutum ya zo zai yi swapping, ma'ana zai canza USDT ta koma naira ko kuma naira ta koma USDT ta dala. To an tsara smart contract akan cewa darajar naira daidai take da daraja kaza akan kwatankwacin dala kaza. Don haka da zarar mutum ya zo da naira misali kamar 900 ko 950, to ke smart contract sai ki duba a lokacin nawa ne darajar dala idan aka kwatanta da naira. Amma na san wani zai mamaki ya ce, yaya za a yi smart contract ta rinƙa sanin hawa da saukar ita dala ɗin da kuma naira, har ta iya kwatanta darajar da naira take da shi a lokacin da kuma dala take da shi a lokacin a tsakanin su biyun, har ta iya fitar da kwatankwacin daraja kowanne, ta iya maka swapping na abin da ka zo kai swapping ɗin nasa? Amsa wannan tambayar shine, idan an tashi a ire-iren abubuwan da aka san suna caccanzawa yau da gobe, kamar na hawa da saukan dala ko kuma misalin weather na yanayin zafi ko sanyi, to ita smart contract ɗin tana amfani da wani abu da ake kira oracle. Oracle shi yake ɗauko bayanan abubuwan da suke faruwa a wajen blockchain ko kuma a cikin duniyarmu, sannan yake sanar mata halin da ake ciki.
Ya ce dala tana kan farashi kaza, ita kuma naira ta faɗi da daraja kaza, haka da sauransu. Don haka idan a jiya Mr. A ya kawo miki, ya zo da naira 750, smart contract sai ta ɗauki dala 1 ta bashi. To yau ba za ta ɗauki dala 1 ta bashi cif ba, sai ya kawo mata kuɗin da ya haura naira 800 ko makamancin haka, sannan zai samu kwatankwacin dala ɗayan. A taƙaice dai wannan shine smart contract. Tambayar wannan satin ita ce, kamar yadda muka saba yi a kowane ƙarshen bidiyo, ita ce: yanzu muka kammala dogon bayani akan smart contract. Shin a matsayin ku da kuka saurari bayanin tare da labarin da aka yi misalin da shi, ina so ku yi amfani da su misalan da aka yi yanzu ku faɗi shin me kuka fahimta game da ma'anar smart contract. Tambaya ta biyu, bayani ya gabata akan blockchain. Sannan blockchain an ce decentralized ne, kuma an ce distributed ledger ne. To ina so ku yi amfani da waɗannan terminologies ku faɗi me kuka fahimta game da ma'anar blockchain ɗin. Kar ku manta kalmar decentralized da kuma distributed da kuma digital da kuma ledger, dukkaninsu mun yi bayanin su dalla-dalla, sala-sala a wancan bidiyon da ya gabata. Da haka ku yi amfani da ma'anonin wannan kalmomin ku fitar da ma'anar blockchain game da abin da kuka fahimta a kansu. Wannan shine ya kawo mu zuwa ga ƙarshen bidiyon mu na wannan satin. Sai mun haɗu a rana ta gaba da muke ci gaba da zuwa da wannan darasin na Crypto at Hausa, idan Allah ya so da amincewarsa. Muna murna da farin cikin kasance ku tare da mu a wannan channel ɗin Bin Usman TV.